Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqa Umar Mai Malari, ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Farko ga muhimman kanunsu. A labaran za ku ji cewa yawan lantarki da ƙasar nan ke samarwa ya ƙaru zuwa megawatt 5,713. A kuma labaran za ku ji cewa an tsinci gawan tsohon kwantarola janar na hukumar shige da fice na ƙasar nan a ɗakin hotel. Da ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa Isra'ila ta bayyana cewa a shirye take ta aiwatar da zango na biyu na yarjejeniyar tsagaita wuta. Ga labaran bi da bi. Kamfanin samar da lantarki na ƙasar nan ya bayyana cewa wutar lantarkin da ake samu a ƙasar nan ya ƙaru zuwa megawatt 5,713.60, ƙari mafi yawa da aka samu cikin shekaru 4 da suka gabata. Hakan dai na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da kamfanin ya fitar a ranar Talata. TCN ta sanar da cewa ɓangaren samar da wutar lantarki ya kafa wani tarihi a shekarar 2025 ɗin da muke ciki. Ya kuma bayyana cewa zuwa ranar Talata 14 ga watan Fabrairu, yawan lantarkin da ake samarwa zai zarci megawatt 5,543. A wani labarin kuma, wasu mutum biyu sun riga mu gidan gaskiya wata gobarar tankan mai da ta afku a wani gidan mai a jihar Oyo. Hukumar kashe gobara ta jihar ta ce lamarin ya faru ne a ƙaramar hukumar Oluyole na jihar. Sanarwar ta hukumar ta tabbatar da faruwar lamarin, inda ta ce direban tankar da kuma yaronsa ne suka riga mu gidan gaskiya. Shugaban hukumar Yemi Akinyinka ya ce bayan samun labarin abin da ya faru ne suka aika jami'ansu don su je su kashe wutar. Binciken da aka gudanar zuwa yanzu ya nuna cewa tankar ta ƙwace wa direban bayan da birkinsa ya kasa aiki, abin da ya janyo ta kama da wuta. Wata kotun majistare da ke zama a unguwar Nomansland a ƙaramar hukumar Fagge a jihar Kano ta ɗaure wasu 'yan TikTok biyu a gidan yari bayan samun su da laifin amfani da bidiyo mai ɗauke da kalaman batsa. Hukumar tace fina-finai ta jihar ta kama mutanen ne Ahmad Isa da Maryam Musa, mazauna unguwar Ladanai da ke Hotoro Kwatas, inda daga bisani ta miƙa su ga kotu. Lauyan gwamnatin jihar ta Kano, Barista Garzali Maigari Bichi, ya same su da aikata laifin da ya ƙunshi haɗa baki don aikata laifi da kuma wallafa hotunan bidiyo masu ɗauke da kalaman batsa a shafukan sada zumunta. Kotun ta ce bidiyon na rashin ɗa'a ya ci karo da addini da kuma tarbiyya a jihar ta Kano. Mutanen biyun sun amsa laifin. Alƙaliyar kotun, Mai Shari'a Hadiza Muhammad Hassan, ta yanke musu hukuncin zaman gidan yari na shekara ɗaya ko kuma zaɓin biyan tarar ₦100,000 kowannensu, ta kuma hore su da su zama mutanen kirki. A wani labarin kuma, rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta sanar da cewa a ɗakin wani hotel ta gano gawar wani tsohon kwantarola janar na hukumar shige da fice na ƙasar nan, David Shifu Barandan. Baya dai an rawaito cewa wasu masu garkuwa da mutane ne suka kashe Mr. Barandan bayan sun karɓe kuɗi da ya ciro a banki a yankin Area 1 da ke babban birnin tarayya. Sai dai wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Abuja, Josephine Adeh, ta fitar a yammacin ranar Talata ta ce tsohon babban jami'in hukumar shige da ficen ya mutu ne a ɗakin wani hotel, saɓanin rahoton da ke cewa masu garkuwa da mutane ne suka kashe shi. Ade ta ce rasuwar Mr. Paranda na zuwa ne bayan ya yi wata baƙuwar mace da ta kai masa ziyara ɗakin hotel ɗin ya kama na kwana guda. Sanarwar ta ƙara da cewa halin yanzu an miƙa gawar Mr. Parandang zuwa asibitin ƙasa da ke Abuja domin ɗaukar matakan da suka dace, yayin da ma'aikatan hotel ɗin ke ci gaba da baiwa 'yan sanda haɗin kai a binciken da suke gudanarwa. Daga ƙetare, Isra'ila ta ce a shirye take ta fara aiwatar da mataki na biyu na yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza idan har aka janye gaba ɗaya sojojin da ke yankin tare da sakin mutanen da suke hannun Gaza. Ministan harkokin wajen Isra'ila ya shaida wa 'yan jarida cewa ƙungiyar Hamas tana samun kuɗaɗe ne daga agajin da ake kaiwa yankin, yana mai kare matakin ƙasarsa na dakatar da kai kayan jin ƙai cikin Gaza. Shugaban hukumar tallafawa 'yan gudun hijirar Falasɗinu ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya nanata cewa matakin Isra'ila na jefa rayukan Falasɗinawa cikin garari. Ƙarshen makon da ya gabata ne wa'adin matakin farko na yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza ya cika. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran tun da farkon ji cewa kamfanin samar da wutar lantarki na ƙasar nan, wato TCN, ya bayyana cewa yawan lantarkin da ake samu a ƙasar nan ya ƙaru zuwa megawatt 5,713. A kuma labaran kun ji cewa an tsinci gawar tsohon kwantarola janar na hukumar shige da fice na ƙasar nan a ɗakin hotel.
Da ƙetare a labaran kuma kun ji cewa Isra'ila ta shirya domin aiwatar da zango na biyu na yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Za ku iya ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar mun ɗaura. Bissalam.